بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
At-tawassul shine Allah kake roƙo, amma sai ka ce albarkacin wane. Allah kake roƙo, amma sai ka ce dan darajar wane. To a nan abin da za mu yi izina da shi, shin muna da shakka ba wanda yake da daraja a wajen Allah? Wannan shine mahallin abin nan. Idan muna ganin cewa ba wanda yake da daraja a wajen Allah, to wannan shine mahallin da ya kamata a ce a yi tunani a kai, a ga cewa haka abin yake ko ba haka yake ba. Allah shi ƙwaya ɗaya ne, kuma shine abin nufi da buƙata. To amma abin da yake faruwa shine, idan na ɗauka malam wane ni a ganina ya fi ni daraja a wajen Allah, to zan iya cewa Allah dan darajar malam wane, Allah Ubangiji kai man kaza. Kaga ashe ba malam wane na ce man kaza ba, a'a Allah ne na ce dan darajar malam wane Allah kai man kaza. Ko misalin kaga wani abu yana da daraja, kamar misalin ka shigo ka ce zan roƙi Allah amma masallacin Shehu Tijjani zan je, saboda na yadda masallacin nan Allah yana ganin girmansa, ana samun ijaba a wajen. To kaga wannan ba wai masallacin Shehu Tijjani ba ne zai biya maka buƙata, a'a kana ganin cewa yana da girma a wajen Allah, yana da wata daraja. Sannan ko kuma ka ce a'a Ka'aba tana da girma, bara in je wajen Ka'aba in roƙi Allah. A nan ‘yan uwa abin da nake so in mana bayani a kansa shine Allah ƙwaya ɗaya ne, ya bayyana mana kansa, ya ce ƙul huwallahu ahad. Allah ƙwaya ɗaya ne, Allahu samad, Allah shine mai biyan duk buƙatar da ta biya. Kowaye kaga buƙatarsa ta biya a duniya, to as-samadu ne ya biya ta. Amma abin da inda gizo ke saƙa shine, Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi, manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisi kudusi yake cewa ana inda zanni abdi bi, inda bawa na ya zace ni a nan zai same ni. Menene ma'anar wannan maganar? Wannan maganar ma'anarta shine, zaka ga mutumin da yake shi in yana da buƙata ba za ta biya ba sai an je an yi ɗawafi, kana buƙatar ta biya. Duk yadda za a yi, ko bashi zai ci sai ya ci bashi ya je ya yi ɗawafi kana yake ganin buƙatar za ta biya. Wani kuma in yana da buƙata, in ba an masa saukar alƙur'ani ba ko saukoki, to buƙatar ba za ta biya ba. Wani kuma in yana da buƙata, wani adadi za a samu na sunayen Allah ai taja. Wani kuma a'a, kawai shi ya ziyarci malam wane, ya ziyarci malam wane, ya ziyarci malam wane, ya je makabarta wane, ya ziyarce su, ya yi addu'a, nan buƙatar za ta biya. Amma as-samadu mai biyan buƙata guda ɗaya ne, shine Allah. Amma a irin wannan ɗin, duk da Allah shine as-samadu, amma wani in yana da buƙata, in za ka yi mai sauka 1111, shi buƙatar zama za ta biya ba sai an mai bori, sai an mai bori, sai an mai tsafi. Eh to ai shine, sai an mai tsafi, sai an yi bori, sai an hauna ka da kana buƙatar sun ta biya. Wannan shine ana inda zanni abdi bi. Saboda kaga a nan mutum sai ya zaɓa ya gasa. Za ka ɗauki mai girma a wajen Allah kai tawassuli da shi, ko kuma za ka ɗauki shirme. Duk abubuwan da na faɗa ba mai biyan buƙata, as-samadu ɗaya ne, shine Allah. To saboda haka A nan kaga waɗannan mutane sun ce, sun zo sun ce annabi ya roƙa musu Allah. Kaga sun yi itirafi da darajar annabi a wajen Allah. Amma kaga da misalin a ce annabi suka ce masu ruwa, to kaga wannan wata magana ce daban, annabi baya ruwa. To wannan shine bidaya akan abin da ake cewa da shi tawassuli. A fahimci cewa tawassuli ba tsafi ba ne, ba shirka ba ne. Allah na roƙe ka dan darajar malam wane, ko na roƙe ka dan darajar shehu wane, ko na roƙe ka dan al'arshi, ko na roƙe ka dan kursiyu, wannan duk ba tsafi ba ne. Wa'annan duk ba su ke biyan buƙata ba. Allah shine as-samad, shi ke biyan buƙata. Ina fata mu lura da wannan. A suka ce fad'ullahi yughithna, ka roƙa mana Allah ya taimake mu. Kala ya ce farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ɗaga ya daihi hannayensa. Fa qala, sai ya ce, a nan idan za a roƙi ruwa ba haka ake ba, a'a haka ake. In za a roƙi ruwa haka ake, yawwa, to haka ake in za a roƙi ruwa, amma ba a yin haka. To sai manzon Allah ya haka da hannunsa, ya ce Allahumma agisna, Allah ka shayar da mu, Allahumma agisna, Allah ka shayar da mu, Allahumma agisna, Allah ka shayar da mu. Kala Anas, sai dai Anas yake cewa mai ba da riwayar, la wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma nara fi sama'i min sahabin, lokacin da ake wannan addu'a babu wani girgije ko ƙwaya ɗaya a sama, babu wani girgije. Wala qaz'atin, ko kuma wani ɗan guggubin girgije kamar irin mara kauri ɗin nan, a ce can ɗaya can ɗaya, to ko irin wannan ƙaz'a ɗin babu. Wala shay'an, babu wani lillimi wanda za a ce ga alamar garin yana da wani danshi ko ni'ima, rana ce gajagar. Wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala darin, wani dutse da ake cewa sal'u muna hangensa saboda garin ya washe fayau, ba wani, ba gida, ba wani abu tsakaninmu da shi, muna ganin shi. Faƙalar sai ce, manzo Allah da ya wannan addu'a so uku, fatala'at min wara'ihi sahabatun, sai wata girgizanya ya ƙarama sai ta bullo, bul sai ta bullo, mislar tarsi, kamar yadda ka san faɗinta kamar garkuwa garkuwa. Falamma tawassaqati sama'u, yayin da wannan garkuwa, wannan girgijen mai kama da garkuwa yayi taho, yana tahowa, yana tahowa, da yayin da ya zo tsakiyar sama, sun maƙala, sannan sai ce Allahumma, ya Ubangijinmu Allah, hawalaina, ba shi ba ne, na dan kawo da gani. A misala falan ma tawassata, yayin da ta zo tsakiya, in tasharat, sai ta soma faɗi, ta soma faɗi, ta soma faɗi, ta soma faɗi. Sun ma'amtarar, daga nan kuma da ta cika sama sai ta soma zubar da ruwa. Ƙala ya ce wallahi na rantse da Allah, ma ra'aitu shamsa, ma ra'aina shamsa sittan, da aka soma sakin ruwa, ya ce wallahi sai da aka kwana 6 tun daga wannan juma'ar har ranar Alhamis ba wanda ya ga rana, in ban da ruwa ba abin da ake zugawa. Sun madakala rajulun, ran na bakwai juma'a kenan, manzo Allah yana sallah, yana huɗuba, sai wani ya shigo min zalikal babu, daga wannan ƙofar, bil juma'atil muqbilati, wata juma'a, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah qa'imun yana tsaye, ya khatubu, yana huɗuba. Fastaqbalahu, sai ya fuskanci manzon Allah qa'iman, manzon Allah yana tsaye, shi ma yana ya tsaya ya fuskanci manzon Allah. Faqala, sai ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, halakatil amwalu, dukiyoyin mutane fa sun halaka, wannan ruwan da ake yayi yawa, yawan da yana halakar da dukiyar mutane, yanzu dukiyoyin mutane duk sun halaka. Wan qata sublu, Ba a kai da kawo, babu wani wanda yake ba a, an daina tafiye-tafiye, duk wata harka an daina ta. Fadu'ullaha, ka roƙa mana Allah, yumsikha, Allah ya kame mana wannan ruwan. Ƙala, sai mai badarwa ya ce, fara fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya daihi, sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga hannunsa. Kaga na nema ne wannan ake haka haka, to sai ya ɗaga hannunsa. Yawwa. Sun maƙala, sannan sai ya ce, Allahumma, ya Ubangijinmu Allah, hawalaina wala alaina. Allah, ruwan nan a yi haka da su gefenmu ba tsakiyarmu ba, gefenmu ba cikinmu ba. Allah, ruwan nan ya bar garin Madina ya tafi can. Allahumma alal akami, Allah, ruwan nan ya je ya zuba akan tuddai, tudanni na ƙasa, shine al'akam, wazirab, da kuma falalan duwar watsu, a tafi can a maka musu ruwa, wal audiyati, da kwaruruwa, wa manabitin shajari, da matsirar bishiyoyi. Fanqata'at, sai ko ruwan ya tsaya cak. Manzo Allah yana faɗar wannan sai ruwan ya tsaya cak. Wa kharajna, muka fito, namshi fi shamsi, muka fito sai ga rana tana dukan jikinmu, ba girgije ba ruwa sai rana, kamar ba a yi ba. Ƙala Sharikun, Shariku ya ce, fasa'altu Anasan, sai na tambayi Anas, a huwar rajulul awwal, shin shine mutumin nan na farko? Ƙala, sai ya ce, la adari, a ban sani ba. To amma a nan abin da za mu yi izna da shi, ita addu'a, wato kamar yadda na faɗa ɗazun, duk mutumin da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya ji, ya gani, ya ji, kuma zai biya buƙata. Amma ka roƙi abu a baka abin da kake so, wannan wani matsayi ne na daban. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Ka roƙi abu kuma a baka abin, wannan shi ma wani matsayi ne na daban. Amma a ansa addu'a, wannan na kowane bawan Allah ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka wannan ka yi addu'a ka roƙi Allah, Allah ya karɓa, to wannan na kowa ne. Amma biyan buƙatar, a biya maka buƙata a baka abin da kake so, matsayi ne na daban. Sannan a baka abin da kake so lokacin da kake so, shi ma matsayi ne na daban. A yanzu wannan kaga ita wannan addu'ar, kaga sai ka ce wata aba ce wacce take hususiya ce ko kuma mu'ujiza ce ta manzan Allah. Wannan mu'ujiza ne saboda ƙa'idojin duk da aka bi aka bayar, shari'a ta bayar na a roƙi ruwa, to ai ba za a ce ba a cika su ba, amma dai wato abin akwai wata isa ta isasshiya, akwai wata isa isasshiya a cikin lamarin. Amma nan kafin maganar ta yi nisa, ina so mana tuni akan cewa malamai sun tabbatar da cewa duk abin da yake mu'ujiza ne a wajen annabi, to ya halatta ya zama karama a wajen mabiyan wannan annabin. Saboda karama ta waliyi yana samun ta ne daga girman darajar annabinsa wanda yake bi. Saboda haka za a ga cewa ita addu'a haka tsarinta yake. Akwai waɗanda kuma Allah yake laminci musu, su Allah ba zai ɗarsa musu abin da ba zai yi ba, abin da Allah ba zai musu ba, ba zai sa su so shi ba. Kuma buƙatar da Allah ba zai biya ta ba a lokacin, Allah ba zai kawo ta wajensu ba. Kaga wannan wani matsayi ne, matsayi ne. Saboda haka an tambayi Maulana Shehu Ibrahim wata rana, Aka ce akar makalla, mun ga malamai idan aka je wajen addu'a in aka soma jaye-jaye wani bai har sai an ji an kosa. To amma ku da kun zo in aka yi haka shikenan sai ku ce an gama. Ya ce to aini girmamawar da Allah ya yi man, duk abin da aka zo aka ce ana son in roƙi Allah kaza, to dama Allah yana so zai yi abin ne sai ya turo man. Amma abin da Allah ba zai ba, ba za a tinkaro ne da shi ba. In ba manta ba, na ba mu hikaya ta Gawan da Maulana Shehu Ibrahim. Gawan ya fahimci Shehu Ibrahim yana son Najeriya, yana son 'yan Najeriya, saboda haka tasa ya zamanto yana son lamarinsa, kuma duk lokacin da ya zo sai ya ce lalle a shirya zama da shi da Shehu Ibrahim su gaisa. Shi Yakubu Gowon. To ran nan ya zo, Shehu Ibrahim ya dawo daga aikin haji, sai yake gaya wa Gawan, yake gaya wa Shehu Ibrahim, yake cewa ai mun samu kayan yaƙi da wa'annan takadaran, daga nan zuwa shekara 10 ba za mu yi kamfar makaman yaƙi ba. Shehu Ibrahim ya ce to ai ni ko a gaya masa na fito daga Makka, na ziyarci manzan Allah, na roƙi Allah a gaban a wajen manzan Allah, ni bana na roƙi Allah ya sa a gama yaƙin Najeriya. Yaya shi ya ce ya samu makamai an tanadi daga nan zuwa shekara 10. Shehu Ibrahim ya ce ni kuma na je Madina gaban manzan Allah, na roƙi Allah, na ce bana nake so Allah ya ƙare yaƙin Najeriya da Biafra. Aka kuma gama yaƙin wannan shekarar. Wannan ita ta sa idan ban manta ba 1968 ina Kaulaha Gawan ya je, ina Kaulaha Gawan ya je Kaulaha domin yayi wa Shehu Ibrahim godiya. Amma protocol na gwamnati na Senegal sai suka ce su ba za su iya ba da dama babban shugaban ƙasa irin Gawan a ce ya je Madinatu Kaulaha ya kwana ba, akwai risk saboda babu security. To kasan ka'ida ta aikin gwamnati, mai ofis dama ake bashi. Saboda haka Senghor sai ya gaya wa Shehu Ibrahim ya ce to ga bako mun yi wajen ka ya zo, ya ce zai zo ya ma godiya, mun shirya za mu taho garinka a kwana, amma security sun ce su ba a tsarin su ba za ta yi ba haka. Shehu Ibrahim ya ce a gaya masa zan zo ni Kaulaha. Shehu Ibrahim ya taso daga Madina ya zo Kaulaha suka gaisa, ya gaya masa ya ce ga abin da ya kawo ni, saboda abin da ka faɗa Allah ya yi, an gama yaƙin Najeriya. To kaga irin wannan matsayi ne, girmamawa ce ta Allah tare da bawansa. Duk wannan alayi ne na addu'a. Kuma Shehu Ibrahim a cikin neman yardar Allah da yake, mutane zaton suke yardar Allah kawai a kofi ake zuwa mutum ya sha. Wahala suke sha bayan Allah nan kafin su samu lamin cewar Allah. Akwai tafiyar da ya yi ta Bamako, tafiya da ya yi ta Gine Bamako, yake cewa a cikin wani baiti: saƙaniyar latifun na hawa kankan warrabbu a atani maqama kunkun. Ya ce a cikin wannan tafiya da nake, Allah ya jawo ni ya kawo ni wani gari ana cewa da shi Kankan. To a nan garin Kankan ɗin ne Allah ya bani matsayi na in na ce abu Allah ika za sai Allah ya yi abun a lokacin. To wannan haka sha'anin addu'a yake. Tawassuli ba shirka ba ne, ba tsafi ba ne. Kuma a wajen bayan Allah tawassuli tsakanin mai rai da wanda ya mace duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ba wanda yake mai rai ba zai yi ba, wanda ya rasu ba zai yi ba. Amma daraja, mai daraja yana nan da darajarsa hayyan au mayitan. Yawwa, Mai daraja yana nan da darajarsa, yana dare ko ya rasu, darajarsa tana nan. Ba a cewa idan mutum ya mutu darajarsa an yi expiring ɗinta. A'a, abin da aka samu dai a cikin littafi manzo Allah ya faɗa, ya ce idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Wannan shine abin da aka samu. Wannan kuma saboda layi ne na aiki. Allah yana ganin mutum in ya mutu shi kenan a rufe fayil ɗinsa, ba abin da zai shiga, ba abin da zai fita, sai abubuwa inda aka faɗa. Kaga wannan wani layi ne na jin kan Ubangiji da kuma iya tsara aiki. To saboda haka wannan mu'ujiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za a ga cewa abun nan aka ce a yi aka kuma yi. Ko da yake wannan ba shine farko ba. Abu Talib, Abdul Muttalib ya an taɓa neman sha da fari da manzan Allah. Manzan Allah yana yaro, aka sa shi ga, aka jingina shi ga Ka'aba, har Abu Talib yake masa waƙa, saboda ana tawassuli da shi sai Allah ya sauko da ruwa. Shine Abu Talib yake cewa wa abyadu yustasqal ghamami biwajhihi simalul yatama ismatul lil aramili. Akwai an yi irin wannan sha da farin da aka roƙi manzon Allah ya roƙi Allah ruwa, ana fama da fari, da ya roƙi Allah ruwa aka yi ruwa nan take, sai ce ba wanda zai man waƙa, ba wanda zai man waƙa. Sai dai Ali ya ce annabi na san abin da kake so, so kake a tuna maka da maganar Abu Talib, wa abu yadda yustasqal gamami bi wajhihi simalil yatama ismatul lil aramili. Amin amin. Sai wanne ne? Na? Na? Babul istisqa'i fi khutbatil jumu'ah ghayra mustaqbilil qibla. Wannan babu zai bayani akan roƙon Allah ruwan sama, akan wato ana huɗuba akan mimbari ba tare da ana kallon gabas ba. Shi wato ita gabas ita daraja ta Allah ce, to ya rarraba wa bayinsa, sama ta samu rabanta, alƙibla ta samu rabanta. Kaga an mai da sama in za ka yi addu'a ka ɗaga hannunka sama, kaga wannan sama aka girmama, an mai da ita alƙibla ta addu'a. Amma idan za ka bauta wa Allah ka dubi Ka'aba, an girmama Ka'aba, ita ce alƙibla ta me, ta ibada. To amma wannan ba yana nuna cewa sai an yi hakan ba, kowane hali mutum zai iya roƙon Allah. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل ابن جعفر عن شريك عن أنس بن مالك أن رجلا دخل المسجد يوم جمعة من باب كان نحو باب دار القضاء، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما، ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يغيثنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. قال أنس: ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة، وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار. قال: فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس أو الترس، فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت.
فلا والله ما رأينا الشمس ستا. ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فاستقبله قائما فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يمسكها عنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. قال: فأقلعت وخرجت، فأقلعت وخرجنا نمشي في الشمس. قال شريك: سألت أنس بن مالك: أهو الرجل الأول؟ فقال: ما أدري. To wannan kamar dai hadisin ɗazun ne, babu wani canji ko ƙari a cikinsa, amma ban sani ba dai, bara dai a fassara shi. Idan akwai ƙari a cikin wannan, shine wato bayanin cewa a iya roƙon Allah ko da ba a fuskanci alƙibla ba, a iya roƙon Allah ko da ba a dubi gabas ba, a iya roƙon Allah ko da ba a buɗe hannu ba. Yawwa, a iya roƙon Allah idan harshe zai iya magana, a iya roƙon Allah idan harshe ba zai iya magana ba. Kawai abin da za a yi sai a ƙudurta da zuciya abin da ake so. To wannan shine yana daga cikin nau'in girmamawa da Allah yake yi wa bayinsa. Wani abin Allah ne zai ga yana son ka da shi, abu ne wanda kai idan nema za ka yi wahala za ka sha, amma sai Allah ya so ka da shi, kawai sai ka ganka da shi. Kai kaga wannan girmamawa ce, girmamawa ce. Ko kuma ka ga abu kana sha'awa, kawai sai ka gan shi, kamar kana gama faɗa ana turo shi. To duk wannan nau'i ne na girmamawa na Ubangiji. Yawwa. حدثنا قتيبة، يتي قتيبة يا زن تدمو دان سعيد، قال حدثنا إسماعيل بن جعفر، إسماعيل أن جعفر يا زن تدمو، عن شريك يا كربو دغ شريك، عن أنس بن مالك يا كربو دغ أنس بن مالك، أن رجلا akwai wani mutum دخل المسجد ya shigo masallaci yawma juma'atin ranar juma'a. Wannan anna rajulan cewa wani mutum, za ta iya yiwuwa wannan mutum mutum ne cikin mutane, za ta iya yiwuwa kuma ya zamanto mala'ika ne, saboda in son samu ne an fi son a samu mutane a cikin mutane waɗanda za su rinka kula da abubuwa, abin da ya kamata a gusar da shi a gusar da shi, abin da ya kamata a kawo shi a kawo shi. Wannan ba zai yi ba sai idan akwai mutane masu bin sawun abubuwa, masu tunani, wanda idan kai mu ƙarna wannan abin da al'adar mu ko yanayinmu na Hausawa, sai ka ce mu 'yan donkiya ne, mu ba ruwanmu, in dai harka ba tamu ba ce, ba ni ne abu ya shafa ba, to duk yadda zai kasance ya kasance. Ah, to yanzu in ba wannan ba, ruwa ake yi, fari ne ake na fitar hankali, fari ne na fitar hankali, amma an rasa wanda zai yi magana. Ka duba gani, sai da wani mutum ya zo, kaga mutumin ba wanda ya san shi, da an san shi da an faɗa, ba ɗan garin ba ne. Ya zo ya dubi annabi, ya tsaya ya ce, annabi ga fa halin da ake ciki. Annabi ya ɗaga hannu ya addu'a. Wannan yana nuna mana wani tsari na rayuwa, cewa idan abu ya shafi al'umma, ya kamata a samu waɗanda za su samu shugaba su yi masa bayani. Wannan ma yana daga cikin halinmu wanda yake mara kyau. Ga abu yana faruwa mara kyau, maimakon a je inda abin zai yi amfani a yi bayani, Ba za a je ba sai a sa hannu a cikin riga a yi dakuwa. Ina amfaninta? Ba ta da amfani. To kaga yanzu wannan mutumin ba dan da aka same shi ya tsaya ya gaya wa annabi ba, haka fa za a yi ta tafiya. To kaga a nan abin da wannan hadisin yake daɗa nuna mana, yana nuna mana cewa ya kamata a samu mutane masu basira waɗanda idan abu zai shafi jama'a kar su zuba ido, a ɗauki kuka a je a kai inda za a share hawaye. A'a, ba inda ba za a share hawaye ba. Kwanaki nan na faɗa a masallaci nake cewa lokacin da harkar kuɗin nan ya taso, na ce abin da ya kamata a yi, a je a samu wanda zai iya cewa a yi a yi ko a bari a bari. Amma idan ba a yi ba, kamar daƙuwa ake a cikin riga. Daƙuwa a cikin riga, wa ya san da ita? Me ya amfaninta? Na ce to wannan shine. Amma idan za mu tsaya mu yi ta maganganu, to shi kenan mu an ce a yi mana abin da ya kamata. In aka yi mana ana da lada, in ba a yi mana ba akwai zunubi. To wannan surutun da muke, mun yadda an haɗu an rabu? Kaga wa zai yadda da wannan? An haɗu an rabu? Surutun da za ka yi na bayan fage shi kenan, in aka je lahira da abin da aka yi maka na cutarwa ba komai. Kaga ba shine sakamakonsa ba. To idan kana son solution, kana son warwara, me za ka yi? Sai a je a samu wanda abin nan ya shafa, ga fa halin da ake ciki, ga halin da ake ciki. To wannan shine abin da wannan hadisin yake nuna mana. Dan ba dan wannan mutumin ba, kaga ba za a samu warwara ba. Kuma gashi da aka samu matsala ta ruwa kwana bakwai, kwana bakwai, shida ana ruwa, sai ran na bakwai ba wanda ya ce da annabi ruwan nan fa yayi yawa, annabi a roƙa mana Allah. Sai da wani mutum ko wannan ya sake shigowa masallaci ta inda wannan ya shigo, nan ya shigo yayi wa annabi magana, kana annabi ya ɗaga hannu aka tsaye da ruwan. To kaga in wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana al'umma idan akwai wani abu wanda yake damun mutane, to ya kamata a ce a kai shi inda za a iya warwarewa. A'a, ba a rinka magana ta bayan fage ba, wanda a yau nan ne muka fi ƙoƙari. Allah kyauta. Qala Anas, Anas ya ce, wala wallahi, na rantse da Allah, ma nara fi sama'i min sahabi, lokacin da mutumin nan ya yi gaya wa annabi wannan, babu wata girgizanya, wala qaz'atan, babu wani sofa ne na samun wani abu mai kama da girgije. Wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala darin, tsakaninmu da dutsen Sal'u babu wani gida, babu wani ɗaki. Ƙala ce fatala'at min wara'ihi sahabatun, sai wata girgizanya ta ɓullo bayan dutsen Sal'u, wato ta taso haka ta ɓullo, sai muka ga ɓullowarta, sai ta dinga yin sama, ta dinga yin sama, mislar tarsi, kamar yadda ka san garkuwa haka take. Falama ta wasaɗatin sama'a, yayin da ta kai tsakiyar sama, in tasharat, sai ta soma darewa, ta soma faɗi, ta soma faɗi, sai da ta cika sama. Sun ba amfara, sannan sai ta yi ruwa. Fala wallahi ma ra'ayna shamsa, da aka soma kecewa da ruwa, wallahi ba mu sake ganin rana ba sittan, kwana 6 cur. Sun ma dakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo. A da ya shigo min zalikal babu, daga wannan ƙofar, fil juma'ati, a cikin juma'a, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun, manzo Allah yana tsaye, ya khatubu, yana khutba. Fassa qabalahu, sai fuskanci annabi qa'iman, yana tsaye. Fa qala, sai ce, ya rasulullahi, ya manzan Allah, halakatul amwal, dukiyar mutane fa ta halaka, wan qata'atis subulu, hanya fa ta yanke, fadu'ullah yumsikuha anna, ka roƙa mana Allah ya kame mana wannan ruwan. Kaga wato wannan yana nuna cewa Akwai abubuwan da suke duk abubuwa a hannun Allah suke, amma akwai wanda yake ko mara hankali ya san a hannun Allah suke. Kaga kamar ruwan sama, kaga suke cewa a roƙi Allah ya riƙe su, shi yake turo su, kuma shi kaɗai zai iya riƙe su. Kamar misalin rana ce, Allah ke turo ta, in ya riƙe ta ba wanda zai iya cewa ta zo. To ka san tana ina? Kamar dare ne, Allah shi yake da shi, in ba shi yau tafiyar da shi ba, ba wanda zai iya tafiyar da shi. Farfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya daga hannunsa, sun maƙala, sannan sai ce Allahumma hawalaina, Allah ruwan nan ayi gefen mu da shi, sai dinga haka, ayi gefen mu da shi, wala alaina, Allah kada ya dinga zuba cikin garin Madina. Allahumma ya ubangijin mu Allah, alal akami, wannan ruwan a kai shi akan al'akam tuddai, wazirabi da kuma falalan duwatsu, wa butunil audiyati da kuma kwaruruwa, wa manabitin shajar da inda bishiyoyi suke tsirowa. Kala ya ce fanqala'at, in ka ji an ce an yi jawabi da fa, to wannan abin nan take ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fahamalat
فحملته فانتبذت به مكانا.
Fantabazat bihi makanan shi, fantabazat, fahamalat fantabazat. Kaga da ɗaukar cikin da haihuwar wani abu ne sata izin, ba wani abu ne wanda yake aka yi akwai tsakani. Fa aqla'at wa kharajna namshi, muka fito muna tafiya fi shamsi a cikin rana. Qala sharikun, shariki ya ce sa'altu Anas ibn Malik, na tambayi Anas dan Malik, a huwa ar-rajul al-awwalu, a huwa ar-rajul al-awwalu, shi mutumin nan ne na farko? Fa qala, sai ya ce ma adari, wallahi ban sani ba. Ala ayi halin dai ga abin da ya faru. To kamar yadda na tunatar da mu ɗazun, wannan ruwa wato yana daga cikin mu'ujiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda zai zo nan gaba, su kafirai ne lokacin da suka matsa wa annabi da izaya da ƙin karɓar addini da cewa su sai sun tumɓukar da addini. To wasu suna tsananta, wasu kuma suna sauƙaƙawa. Manzo Allah ya roƙi Allah a yi masu fari su shekara 7 ba ruwan sama. To sai da ta kai Ƙuraishawa suna cin mushe, sai da ta kai suna cin fata, duk wani nau'i na bala'i babu abin da Ƙuraishawa ba su gani ba. To kana aka samu waɗanda suka zo suka gaya wa annabi cewa an samu fa ana cikin matsala, annabi a tsaya a taimakawa a jama'a. An ce ma akwai hadisin da zai zo, Abu Sufyan da kansa ya taso ya zo wajen manzon Allah yake gaya masa cewa to al'umma fa ta shiga, kace kai annabi ne ka zo da jin kai da waye, saboda haka gashi al'umma tana cikin wahala. To saboda haka wannan kaga wannan ruwan zaka iya cewa ruwa ne na mu'ujiza, saboda annabi ya nuna Allah ne fa ya aiko shi, kuma addinin nan addini ne na gaskiya, kuma addinin nan rahama ne. Ubangijin da ya baku wannan shekarun 7 kuna cikin masifa, in ya ga dama fa za a iya aita tafiya haka. To saboda haka wannan yana daga abin da ake so a fahimta game da wannan kwana 7 da aka yi ana ruwa. Babul istighasati ala al-minbari, wannan babin zai bayani akan a iya roƙon Allah akan minbari. Na tuna mana cewa farkon darasin nan roƙon ruwa ana da dama guda uku da za a yi shi. Dama ta farko a irin zama da ake yi na karatu ko na ɗaurin aure ko na waye, a iya soma addu'a daga nan in aka samu yayewa ta wuce. Sannan wannan kuma yana cikin irin karanta su ashafa, karanta su alkur'ani, sauran addu'o'i.
To duka yana ciki. To daga nan sai mataki na biyu, shine a roƙi Allah akan mimbari, a roƙi Allah ruwa akan mimbari. To daga nan idan ba a sami yayewa ba, sai mataki na uku, shine a fito mutane gaba ɗaya, duk nau'in mutane su fito, malamai su fito, sarakai su fito, tajirai su fito, 'yan siyasa su fito, maza su fito, mata su fito, yara su fito, 'yan daudu su fito, karuwai su fito, shakiyan gari su fito, 'yan tasha su fito, duk a tattaru a zo a roƙi Allah ruwa. To wannan shine a zo a yi sallar nafila. To kuma a juya riga, a juya riga. Amma kamar yadda na faɗa, yadda manzon Allah ya ba wai birkice rigar sai ba. Malamai suna cewa birkice riga a mummunar fata ne, ba a san shi, sai dai a nan ya dawo nan, kawai juyawa za a yi. Kaga wannan sai kamar wanda limami da yake da abaya ko alkyabba, to wannan shine abin da za a yi. Amma su sauran mutane sai su zamanto sun sa kayansu ba na kwalliya ba, kuma in za suna da isassan lafiya sai su tako da kafa a taho. Yauwa, to shine. Amma in ba lafiya ba za a ce sai an zo a ƙasa ba, a iya a hau abin hawa a zo. Eh, to a iya roƙon Allah ruwa akan mimbari. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله، قحط المطر، فادعوا الله أن يسقينا. فدعا فمطرنا، فما كدنا أن نصل إلى منازلنا، فما زلنا نمطر إلى الجمعة المقبلة. قال: فقام ذلك الرجل أو غيره فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يصرفه عنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم حوالينا ولا علينا. قال: فلقد رأيت السحابة يتقطع يمينا وشمالا يمطرون ولا يمطر أهل المدينة. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدم، قال حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يا زنتدم، shi kuma ya samo daga Qatada, shi kuma ya jiyo daga Anas, ya ce wata rana ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗu ba ranar Juma'a, idh ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa, faqala, sai ya ce: ya Rasulullah, ya manzan Allah, qahatal mataru, ruwa ya nisa da mu. Abin da ke fari shine ruwa yayi nisa, shine fari. Qahatal mataru, ruwa ya yi nisa da mu. Ko a to yanzu misali, idan yadda ake cikin bazaran nan sai ana ganin linshi, a hankali ya tashi, ko kuma ana ganin hadari haka, giragizai suna ɗan haɗuwa suna bajewa, ai hankali ba zai tashi ba, an san ruwa bai nisa ba. Amma idan bazara ta zo, ko giragizai babu, babu linshi, rana ce gajagar, to kuma ana ta tafiya haka, to ai kaga masu hankali hankalinsu masu bai zai kwanta ba. Yawwa, masu hankali hankalinsu ba zai kwanta ba, dole su ce to a zo a roƙi Allah. Aha, wanne ne? Fadu'ullaha an yaskiyana, manzo Allah ka shayar da mu ruwa, ka roƙi Allah, ka roƙa mana Allah ya shayar da mu ruwa. Fada'a, sai mana addu'a, fa mutirna, sai aka yi mana ruwa. Fama kinna an nasila ila manazilina. To abun ban mamakin da ke cikin ruwan, kamar yadda na faɗa ɗazun cewa ka roƙi Allah ya ansa maka, wannan na kowa da kowa ne, amma ka roƙi Allah ya baka abin da kake so nau'i ne na girmamawa.
Ka roƙi Allah abin da kake so ya baka shi nan take, wani nau'i ne na ƙarin girmamawa. To annabi yana roƙon Allah, ya ce ba mu fita masallacin ba sai a jiƙe, don ruwan ya kankama ya sauko. Aha, fama kidna an nasila ila manazilina, wato ba za mu ba mu kai gidajenmu ba, haka muka jike jagab. Fama zilla numtaru, ba mu gushe ba ana mana ruwa ilal juma'atul muqbila, har wata juma'a. Qala, ya ce faqama rajulun, faqama zalika rajul, wannan mutum da ya zo yayi wannan magana sai ya tsaya, ya zo ya tsaya wajen manzo Allah. Faqala, sai ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah, ud'ullaha, ka roƙa mana Allah an yasrifahu anna, Allah ya ɗauke mana ruwan nan. To kaga a nan akwai wata magana da Hausawa suke yi, ban san yadda za a ganta ba. Ruwa in yayi yawa sai a ce yayi gyara. To kaga wannan magana ya kamata a duba ta. A zo a rusa mutum garu ko a rusa masa gida, sai a ce ya ruwa, a ce ai ruwa yayi gyara. To ai kaga gyaran ruwa ashe kaga wani abu ne mara kyau. Amma ana ganin kamar a ce ruwa yayi ɓanna shine ba a so a faɗa saboda son ruwan da ake yi. To ban san yadda za a ga wannan ladabi na Bahaushe ba, amma dai magana ta gaskiya ruwa yana ɓanna. Yawwa, ruwa yana ɓanna. To abin da yanzu gashi an ce ruwan a roƙi Allah a tafiyar da shi, ai saboda ɓannar da ya yi, ka gani ya yi ɓanna, saboda haka a roƙi annabi ya roƙi Allah ruwan nan a tafi da shi a kai shi wani guri can. To shi ne na ce ai ba ce ai dama na ce al'ada ce ta Bahaushe, amma ban san yadda za a dubi abun ba. Amma dai tabbatacciyar magana ruwa yana ɓanna. Yawwa. To ka gina garunka na ƙasa, ya zo ya kawayi gari ya faɗi, an baka da neman zana, ai kaga an ma ɓanna. To ai ruwan in ma in fatar turmin daren ya fi sai a roƙi Allah, Allah ce a ɗauke ruwan nan, dan Allah Allah ka ɗauke ruwan nan kai wani waje da shi. Kaga to alayi halin har wata juma'a sai wannan mutum ya tashi ya ce manzon Allah ka roƙa mana Allah ya juya mana da ruwan nan, mu dai ya ishe mu haka nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ya Ubangiji Allah hawalaina wala alaina, Allah gefen mu ba akan mu ba. Qala sai ya ce fala qad ra'aytu sahaba, na ga girgijen ya taqatta'u, wallahi yana yankewa, sai ya yanke, sai ya na zu haka, wannan ya datse sai ya zu haka, yaminan wa shimalan, yumtaruna, su can ana zuga masu ruwa, wala yumtaru ahlul Madina, amma mutanen Madina su ba a yi masu ruwa. Wato akwai wani abin da na tuna da shi, Maulana Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya taɓa zuwa Katsina. To shi mutum ne mai jin zafi. To da ya je Katsina ya zamanto an samu jinkirin ruwa, amma Shehu Ibrahim duk da wannan zafi dai tunda hali ne na tafiya, kuma idan kana halin tafiya dole ka haƙura da yadda ka samu kanka. Shi dai bai ce komai ba, sai aka zo ana majalisi a gidan sarki. To sai sarki Dikko ya turo ya ce da Allah a gaya wa Shehu muna fama da rashin ruwa garin nan, muna so ya roƙa mana Allah ruwa. Ka ji girmamawa da Allah yake yi wa wasu bayinsa. A nan take Shehu Ibrahim ya ce to jama'a, Sarkin Katsina ya aiko ya ce yana son za a yi addu'a saboda ana buƙatar ruwa a garin nan. Ya ce to yanzu za mu yi addu'a saboda yanzu za a yi ruwa, kowa ya maza zai koma gida, in ba haka ba a jiki zai koma. Ya ce za mu tsaya da karatu, za a yi addu'a, yanzu za a yi ruwa. Kuma aka tsaya da majalisin ya yi addu'a, kafin a tashi wasu a jiki suka koma gida. A Katsina aka yi wannan abin.
To wannan su a mutane abin da ba sa ganewa, su bayin Allah suna neman yardar Allah ne. Idan ka samu yardar Allah, duk abin da ke na Allah sai yadda kai da shi. An fahimci wannan? To ai saboda me? Saboda shi Allah bai da ɗa, baranta ya ce wannan kayan ubana ne. Bai da uwa, bai da uba, bai da dangin uwa, bai da dangin uba. Duk abin da ka sani nasa ne, kuma kowa bawansa ne. Abin da yake da wahala ka samu yaddarsa. In ka samu yaddarsa, to in dai na Allah ne abun, to sai yadda kai da shi. To saboda haka a baitin da na faɗa ɗazun nake cewa mutane ba san yadda yaddar Allah take ba ne, shi yasa suke makamin, suke ganin beken wato saƙaniyar latifu na hawa kankan warrabu a tsani makama kunkun. Rashin sanin yaddar Allah ne, kuma saboda mutane ba san yaddar Allah neman ta ake a same ta ba. Ba haka kawai Allah zai yarda da kai ba, sai ka nema. Yawwa, sai ka nema. Yawwa, annabtaka ce ko manzantaka za a baka ba tare da ka wahala ba, amma walitaka ijtihadi za ka yi, yadda ka san karatu ne, ba inda za a zuba maka shi a kofi ka sha, ba zai yiwu ba, sai ka wahala. To amma mutane wani bai sai su dinga ganin ko abin ne ya yi masa yawa, su yadda da Allah ya ta yi yawa. To ba haka ba algali, ai kaga bai kamata mutum ya sa baki kan abin da ba nasa ba. Eh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.